Da farko za mu ci ziyarar da shugaban Nijar, ko kuma ce mai wakiltar shugaban Nijar, Prime Minister Lamine Zeine ya yi a ƙasar Libya, wato ta bar baya da ƙura, inda da dama matasa daga cikin wanda suke a zaune a Nijar da wanda suke wajen Nijar suke kai kokensu da kuma ƙorafe-ƙorafensu akan yadda ziyarar ta gudana. Kafin mu sake muku bidiyoyin da kuma update ɗin yadda yake, da farko za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Da farko ku mana sharing, sannan ku mana like akan bidiyon, sai kuma mu ci gaba da kallon abin da ke faruwa tare da ku gabaki ɗaya. Bari mu fara da wannan ɗan gwagwarmaya. Kamar yadda kuke gani mun kafa hotonsa, bidiyo ne za mu sake muku domin ji da ganin yadda al'amarin ya kaya. Da haka mu je zuwa mu kalla tare da ku.
Nijeriya, Allah ya bamu latija mai kyau a wannan ziyara ta Premier Minister. Abin ne da kwai abin ɗaure kai. Abin da kwai abin ɗaure kai. Mutanen nan ba mu muka zo muku ba, ku ka zo mana. Ƙarya ce ka kalli Afirka ka ce wai baki ya zo Afirka. Ba jan mutum bane ya zo Afirka. Ƙarya ce. Ƙarya ce. Eh. Allah ya jarabce mu da shugabanni azzalimai, da shugabanni macuta, maha'inta. Muna barin ƙasashenmu muna zauwa ƙasar ku ba don kun yi don abincin da za mu ci. Amma a ce a'a, ba ku da mutane abokanan gaba, kuma ƙasar nan taku da muka zo. Eh, tabbas muna shigowa ba takardu. Amma moruwar da kuke mana, mu ba ma mora ƙasa a haka. Eh, za ka zo ka zuba, sai mutum ya buɗe shago, Balarabe ya buɗe shago. Na rantse da Allah, Nigerian ya zuba alif 5, amma duk wata kana kawo mai riba wata alif 5 in, amma kai alif 1 za a baka, shi ya riƙe alif 4. Da kai da shi waye mori wannan alif 5 tashi? Da kai da shi waye mori wannan dukiya? Kai ka mora ko shi? Wa yake aiki akan ta dare da rana? Ba kai ba. Eh, mutanen nan mu suke mora dare da rana, amma ba su da abokanan gaba, ba su da waɗanda suke so su ga an tozarta, an wulaƙanta a ƙasashensu sama da baki, sama da baki Nijeriya. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana tsari da su, ya mana tsari da kaidin su, ya mana tsari da sharrin su. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala, wannan ziyara da Premier Minister ya kawo, Allah ya sa an samu latija ga 'yan uwanmu waɗanda suka riƙe a gidan kasu. Mun gaire man dalilin kawai wai daga mutum ya shigo ba takardu sai a kama ya a duhaɗi, a kama ya a duhaɗi, ba wani dalili, ba wani komi. Yanzu shekaran jiya shi Premier Minister na Trablus abin da yake faɗi, a mutanen da suka kama ba su ma iya ciyar da su, ba su ma iya shayar da su, kuma ba su da kuɗin da za su biya musu jirgi su maida su ƙasashensu. Yanzu hakan shine daidai? Eh, hakan shine daidai? Kuma dukkansu na tabbatar da cewa wallahi tallahi kaso 99 dukkansu masu neman abinci ne. Kuma kafin ku kama su ai suna ci suna sha da guminsu da neman da suke. Eh, me ya rage ƙasar ku da shi? Eh, ɗan ta'adda ne zai zawa yana ma aikin ƙarfi domin ya ci abinci ƙasanka? Ɗan ta'adda ne zai zawa yana ma wahala, yana kula da dukiyarka domin wai domin ya ci abinci a ƙasanka? Sharurruka ba wanda ba sa mu da shi, domin dai kawai muna cikin ƙasarsu wanda Turawa suka mallaka musu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa wannan ziyara ta Premier Minister da kula tija bi la CNSP.
To, taro dai an yi kuma mun ji abubuwan da aka faɗa. Na ga wata mace ta yi magana akan hanya, akan mutanen da suke suna son zuwa gida. Matsatsalu na rashin buɗewar hanya. Wannan mace Allah saka mata da alkhairi. Abu na biyu da nake so in faɗi shine, wa'innan mutane wanda suka hana Shayibu magana, wannan mutane ba kuma adalci ba, ita ce ko magana free palo. Ba kuma adalci ba. Magana biyu na gani wanda suka burge ni, duk da dai na san ban ga saura ba. Wannan mace ta yi magana ta arziki. Shayibu ya fito ya yi magana, ce a yi magana akan 'yan kaso, ya tattare shi ake yi. Wannan kiri falo, wannan Shayibu mu ka biya mu, tun da dai ka riga ka faɗi kuma Allah min zane ya shibrara. Ta kaga mutum yake gama addu'a, ana fama a yi addu'a, wai ya ce a yi magana akan 'yan kaso, wai ya tare shi kuke, ku tare shi ku ce mishi gaban shugaban shi ne yake, gaban mai mulkin shi ne yake, ku bar shi ya faɗa mishi matsalar da take damun mutane. Shi aka wakilta mu a gurin mu. Wannan Shayibun da kuke gani ya yi muku.
Na rantsi da Allah mu wannan taron jabbar da kuka sa. Bari mu faɗi muku gaskiya, Free Falo. Babu wani ɓoye-ɓoye. Duk wanda ya ce iya san ka, ka ce kana san shi. Duk wanda ya ce bai san ka, na rantsi da Allah ma ku koma wane ne. Allah sa a ce shi yake baka ci ci da sha sau uku a rana, ce baka san shi kai ma. In dai har ya ce bai san ka. Kuma Shaibu, babu abin da zamu ce, Allah saka maka da alkhairi. Mu ko nan ka biya mu. Dama mun ce ka zame mana mikiya, kuma ka zame mikiya. Ka fito ka faɗi matsalar da ko ba kowa bai ki iya waɗanta. Wannan masu sa manyan riguna da karaben suna nan gaba gaba nan, su ba sa iya faɗinta, amma kai kima da kai niyya a faɗi wai suna tsare ka kuma, amma saƙon ka ya je, saƙon ka ya je, mutane sun ɗora maka nauyi kuma ka shiɗi tunda ka riga ka faɗi, kuma Allah min zan ya shi burara. Kuma daga baya ya dawo yi magana akan tice za a jifa insha Allah. Partager la direct la famille. Allah ubangiji ya sa mu dace. Shi yasa ake cewa ita rayuwa da kake ganin ta, na rantsi da Allah, ka nemi mutanen kirki ka goyi bayan shi kuma ka so shi. Kakkarar da wannan mutanen na banza, wannan la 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 la, wannan babu shi, babu shi. Yanzu duniya duk mun waye, babu zagi, babu cin mutunci. In ka ce baka san ba ma san ka, ita ce ko magana. Free Falo, Allah ubangiji ya saka ma da alkhairi. Shaibu da wannan mace ban san sunanta ba, Allah saka miki da alkhairi, kin yi magana ta arziki. Ta ce akwai masu son zuwa gida da yawa, wani iya da mace da ɗaya, biyu zuwa uku, huɗu, ya zai iya hudda su fete da su? Ko da jirgi ne na OIM a samu da Allah, in mutum bai ta a samu a kwashi su da Allah. Ta ce wallahi, ta ce mu yanzu akwai mutanen da diya Nijar ta hiye musu Libi. Libi komi yayi tsada, komi da ka sani yayi tsada, aiki ba wani kuɗi su diya kare. Gaskiya wannan mace mu da ke sai dai fatan alkhairi. Kai mu duk wanda ya ce iya son muna san shi. Yau ko gobe a ci fito ba matsala da kowa, ni dai ban da matsala da kowa wallahi, amma in kace baka suna ban san ka, kuma in kace kana suna wallahi ina san ka. Partager la direct, tace ko magana.
Abin da zai matuƙar baku mamaki a cikin wannan ziyarar da kuma irin wannan tarbo na musamman da Premier Minister ɗin mai samu, wato ziyara ta musamman wadda ta bambanta da sauran ziyara da zamanto wasu Premier Minister ɗin mu na Afirka suka kawo, wato irin tarbo da an kai mishi kusa idan ka gani sai ka ce wani shugaban ƙasa ne wanda ya zamanto ya zo. Ko da shike idan an ce Premier Minister, to ana nufin wanda idan ya zo wurin to tamkar shugaban ƙasa ne zuwa wannan wurin. Kuma na partager in Niger, da Allah kuma na partager shi direct maxima. Abin da ya sa muke ce muku partager bidiyo ko saboda kun san akwai wasu da suke kalubalanta CNSP da suke ganin kamar ba a aikin komai da zaman to ba na abu na aiki ba. To bidiyon ya dinga kai gare su ta yadda bakin ciki da takaici zai kashe su. Sannan kuma mu kiran mu da roƙon mu a gare ku, ku ambassadeur, akan da Allah da Annabi a bi hayya wadda ta dace da kuma mafitar da ya kamata ya zuwa kawo ma 'yan uwanku da kuma ƙannanku da ɗiyanku sauƙi akan abin da ya danganci ɓangaren hayyatan da ya zamanto da an ƙarfe, musamman ta fita Sabaha zuwa Agadas, wato da kuma 'yan kamisho, musamman a wurin ma jirgi ta yadda shi ma kuɗin sun kai tsada. Abin da ma ya zamanto wanda kamata dace a ce an ɗauki hukunci da kuma mataki akan shi shine akan ita wannan hayar da zamanto ta tafiya gida, wadda ya kamata a ce a yi ta yadda za a kawo ƙarshen wannan matsalar zuwa samun makannan ku da kuma ɗiyanku sauƙi.
Bidiyo in ka gani ka yi sharing ɗinta ka tura ma ɗan uwanka. Ɗan Libi dama ka sani kai gatan ka Allah ne, kuma Allah shine zai ci gaba da tsaya ma. Yanzu ga dama ta samu, firaminista ne daga Nijar ya ɗauko jirgi daga Nijar da makarraban gwamnati da komi da komi ya zo Libi. Taho wanda ya yi kamar Cani ne ya zo. A je a mai magana ne, a zamana a taimaka a yi magana kan maudu'in talaka. Ba a yi wannan ba. No, ba su yi wannan ba. Sun zo sun wake a buɗe boda su kulla alaƙar kasuwanci tsakanin Nijar da Libi don ku zanki shigo da kaya ko? Don ku zanki shigo da kaya ko? Wa'annan bayan Allah da aka kama gidan kaso da koyi magana su ba a samu solution inda za a cire su a kai su gidajensu. Ko dan suna ba 'ya'yanku ba ne, ko kuma dan suna ba 'ya'yan 'yan uwanku na ba. Ɗiyan talakawa ne, wani daga cikinsu shi ke ɗauke da nauyin gidansu, wani shi ke taimaka ma 'yan uwan shi, wani abubuwa dai ga su nan da dama, babu ɗaya wanda kuka yi. Sai an yi magana ku ce mutane suna manque de respect. To na rantse da Allah, yanzu muka ɗar mata da ku la famille, ko sharing, ku ci gaba da dogaro da Allah. Allah da ke kare mu shi zai ci gaba da kare mu. Dama mu mun san rayuwa yadda take taya. Ku ci gaba kawai da kare kanku, kuma wa'anda aka kama Allah Ubangiji ya kawo lokacin da za a sake su. Yan fuwa yan tire, ku yi sharing. La famille, ku yi sharing. Kun san ko menene? Mutanen ku babu yanda za a yi 'yan safara su je su yi magana da sunan ku bakin Lamin, wurin Lamine Zeine.
Kamar mutanen nan sun tai abin da suka tai mata ne dama da aka kiraye mata, wanga ya budurwa, wanga ya budurwa. Na rantse da Allah, akwai wata cikin safaran nan kahinta ta suwar ta yi sarmayi biyar. Cikin safara wata kahinta ta yi daga inda take suwar ta yi saurayi biyar, kuma duk zallan su ma'aikatan ne. Akwai wani sore ya tura ma wata alif biyu. La famille, mutanen nan babu yanda za a yi magana kan damuwar matasa. Mu ma sake tunani in mu sake tunani. Don wani abun da suka yi ma matasan ko dabba ba a mashi. Na rantse da Allah, dabba ba a mata shi. Sun zo sun aikata ma matasan shi. Rena muna wayo ne kawai mutanen nan suka yi. Sun je sun kya tara mata safara, har da mata ke yin discours, a yi magana kan problème 'yan kaso ba a yi ba. Ko yi sharing la famille. Don washe-washe yanzu muka fara yi, na rantse da Allah. Mutum sun mai da wuri wurin amsar lambobin mata, abin da ake yi a safara ko gidan giya ba a yin shi. Gidan giya ma, masiwa da ake a safara, gidan giya ma ba a yin ta. Rena muna wayo ne suka yi, cin zarafin al'umma ne kawai suka je suka yi wurin taron nan. Ba su tai dama ba don droit ɗin ku ku jeunesse. Sun tai ne don droit ɗin kansu, su ƙara gyara kujerarsu, su ƙara samun wurin zama. To Ubangiji Allah ya sa duk wani azzalumi wanda bai son ci gaban matasa, Allah ya kawo ƙarshen shi. Malam, mutane kuna rayuwa irin ta dabbobi, ka sai ka bi wa'in mace, ka bi wa'in mace, ka bi wa'in mace, sai ka ce ɗan akuya. Ya za a yi rayuwa ta haka? Kuna biyar karuwai ne wa'anda ba su san abin da suke ba. Ubangiji Allah ya ci gaba da tona muku asiri. Allah ya ƙara wulaƙanta ku, dabbobin banza da wofi. Je a turo mutum minista daga Nijar wanda daga Cani sai shi, babu wani sama ga Lamine Zeine, daga Cani ne sai shi. Amma ku je ku mai da wurin wurin shan shayi. Ba ku gayi problème ɗaya ba wadda ke damun matasan Libi. Matsala ɗaya wagga wadda ke damun matasan Libi ba ku yi magana kanta ba. Bayu kawai. Kun zo kuna kun hake da a tai a buɗe boda, daɗa ku zanki shigo da kaya, kuna shigo da maganin zafi, kuna saida ma ɗayan mutane ko? In ba kun rena mana wayo ba. Kun mai da wuri wurin shan shayi. Babu wani wanda ya yi magana a kan 'yan kaso wa'anda aka kama cikin kwanan nan da wa'anda suka daɗe can liƙe. Babu wanda ya yi magana kansu. Sai Sha'aibu ne ana ƙoƙarin a rihe taro daga addu'a, da addu'a daga nesa ya yi magana. Lamine Zeine da yake mutum ne mai ji, mutum ne na mutane, ya ce a maido micro ya ɗan yi magana akan wannan ƙadiye. Amma ku ko da kuka tai kuka zamna, kun je kun zamna ne kan intérêt ku. Ubangiji Allah ya ƙwata ma talakawan Nijar haƙƙi kan ku, ku da kuke ikirarin kanku ku wakilan al'umma ne, kuma ba ku kai ƙorafin al'umma ba wurin da ya dace ku kai ƙorafin. Ga dama ta samu. Cani da ya je Turki da kanshi ya zamna, 'yan Nijar suka mai expliquer. Babu wani ɗan aikin safara da ya expliquer wurin nan. Talakawa ne suka yi expliquer. Ku da kuka je dukan ku wanda suka yi magana kuna kare intérêt ku ne, ba kusan ku ba wani micro ya yi magana don kai ya tona muku asiri, ya ce ga ɓannar da kuke yi, ga wulaƙancin da kuke ma mutane ko. Ubangiji Allah sai ya ƙwata mana haƙƙin ku akan mu, sai ya ƙwata mana haƙƙin ku, haƙƙin mu akan ku. Na rantse da Allah. Tunda abin na fahimta kamar rena mana wayo ne kuka yi. Ga ƴan uwan mu can an kai su an kulle, da kuka hake da ƴan zage-zage. Na rantse da Allah, Allah sai ya mana sakayya akan ku. Ƴan fuwa ƴan Aka ce ‘yan zage-zage, baban yara ya ce ana ku yi addu'a Allah ya shirye su. ‘Yan zero, na rantse da Allah, wannan wurin ya tura muku taya mara gaitan banza da wofi. Kun ji kumiya, na rantse da Allah. A je a yi magana ‘yan kaso, maciyatan banza da wofi, ‘yan zakkan ba. A yi magana ‘yan kaso, babu wanda ya yi magana ‘yan kaso. Sha'aibu ne Allah ya ma rayuwar shi albarka. Kada ya yi magana kan ‘yan kaso, ne ga kuma shi yara. Qur'ani kwanan nan sai kun sha, igiyan nan da kuka warwara sai kun sha ta. Abun ku buro ubata. Mutum zai ɗauko mutum mai mutunci, mutum mai daraja, mutum wanda ya san abin da yake yi kamar Lamine Zeine, ya zo Libi ziyara aiki don a gyara zamantakewa al'umma mazauna Libya. Ku ba shi hanya, ku ba shi kyakkyawan magana wanda zai yi amfani da ita, ya je ya samu shugaban ƙasa da ita, a zo a ɗauki mataki don a sama ma 'yan uwanmu solution. Kuka zo kuka bige da mutane 'yan zage-zage na. Kuka bige da mutane 'yan zage-zage na. Na rantse da Allah da ya halicce ni. Na rantse da Allah an ga mutane in ba taron da wannan taron da kuka je.
Wasu daga cikin ku, in ba Sha'aibu ya hi ku magana, Sha'aibu da yayi wannan ƙwara ɗai ta hiye mini ku rankatakaf, rankatakaf ta hiye mini ku. In ba iskanci ba da renin wayo, an kama mutane ba a wuce sati 2 ba da aka yi mahaukacin kaman nan. Kun manta da wannan, kuna ta gyara intérêt ku, kuna ta gyara intérêt ku. To na rantse da Allah, na rantse da Allah, igiyar nan da kuka warwara ta tsakaninmu da ku sai kun ja ta. 'Yan fuwan intérêt. Ku musu shiyara. Abin kamar akwai renin wayo, mutum Lamine Zeine ya ɗauko jirgi ya taho domin ya zo ya ji ƙorafin al'umma. Kun zo kun fake da a buɗe boda, a yi menene, a yi menene, kun ci zarafin mutane. A haka kuke so a zamna lahiya? A zamna lahiya a haka tsakanin mu da ku? Kuna zuwa wurin manyan mutane kuna ƙoƙarin ku zubda mana mutunci, kuke ƙoƙarin mu zauna lahiya mu da ku. To na rantse da Allah ya halicce ni, igiyan nan da kuka warwara sai kun ja ta, 'yan fuwan intérêt, 'yan fuwan intérêt. Rena muna wayo ne kuka. Kibin mutane ku zo kuna cin ku a yi magana mai ma'ana, a yi magana inda disko nan da kuka yi shi. Kun zamana maganar nan ta ƙare kan 'yan kaso ne da a buɗe mutane hanya. Akwai masu son su tai gida, ta wace hanya za a bi, ta wace solution za a bi a taimaki 'yan uwa masu son taya gida su tai, a masu son taya gida ta mota su tai, masu taya gida ta sama, a yi ƙoƙari a diba ta wannan ɓangaren a gyara mutane. Kuma 'yan kaso, a yi magana 'yan kaso, a yi ƙoƙari a ce mutane, akwai mutane da yawa da ke cikin gidan kaso, a yi magana kansu domin a zo a ɗauki mataki, a yi ƙoƙari a hidda su. Ba ku yi wannan ba, kun wake da a buɗe boda a ƙulla alaƙar kasuwanci tsakanin Libi da Nijar. Na rantse da Allah kun ji kunya. Wallahi, wallahi kun ji kunya, kuma Allah ya isa tsakanin mu da ku. Munafikan banza da wofi. Aikin banza, aikin wohi. Ga dama ta samu, a yi unhwani da dama a taimaki 'yan uwanmu, ba a yi unhwani da wannan damar ba, sai aka zo aka mai da dama harka intérêt. Ubangiji Allah ya tsine ma safara albarka. Safara ba ta da wani amfani ga ɗan Libi, ba ta da wani amfani. A zo ana magana a taimaki 'yan kaso, bayan Allah nan dan suna ba ɗiyan ku na ba, dan suna ba ɗiyan 'yan uwanku na ba, aka kama aka liƙe. Kun zo kun mai da abin harka intérêt. Ubangiji Allah ya tsine ma safara albarka. Ni na rantse da Allah, wa'anga mutanen ban san kowane irin tunani ne gare ku ba, ban san kowace irin mentalité gare ku ba. Ku kuna ikirarin ku masu ilimi ne, ilimin ku bai muku amfani ba, ilimin ku bai amfane ku ba. In bayan Allah can gidan kaso an kama su, an ɗarme, an ci zarafinsu, an tozarta su, maimakon ku zo ku yi hal ku samun musu mafita, ba ku yi wannan ƙoƙarin ba. Ƙoƙarin ku kawai na harka intérêt ku, intérêt ku kuke diba. Ubangiji Allah, Allah ka kawo ma 'yan Libi ɗauki. Dama ta zo, firaminista na ƙasa baki ɗaya complet, wanda shine babban minista cikin ƙasa, ya zo, maimakon a yi unhwani a gaya mai ƙorafin al'umma, ba a yi unhwani ba, sai kuka mai da wurin wurin siyasa, wurin shaci faɗi, wurin shashanci, wurin la haula wala quwwata illa billah. Na rantse da Allah an ci amanar mu. Wallahi an ci amanar mu, kuma duk wanda ya ci amana, amana ba ta barin shi. Ko da suka tai, sun tai ne da harkar intérêt su, matsalar da ta shahi matasa ba ta shahe su ba. La famille, ku yi sharing, ku yi partage. Kamar ni wa'anga mutanen, na rantse da Allah, abin da kuka yi mana, mun gode. Kibi za ku tahiya, ku je ku yi magana kan matasa wa'anda ke gidan kaso, babu wanda ya yi magana su. Babu wanda ya yi magana 'yan kaso. Sai Sha'aibu ne ana ƙoƙarin a rihe taro da addu'a, ya ce a yi magana 'yan kaso. Ku kun wake da a zo a neman muku a buɗe boda, a ƙulla alaƙar kasuwanci tsakanin Nijar da Libi don ku zanki shigo da gawayi da menene da menene ko da maganin zafi kuna saida ma ɗiyan mutane. Shine kuka aje. Amma harka wagga kuma mutanen nan da suke gidan kaso dan ba ɗiyanku ba ne ba, kuma dan ba ɗiyan 'yan uwanku na ba, shi yasa abu koyi magana kansu ba. To na rantse da Allah muna gaya muku, tunda kuka ce mutane 'yan zage-zage ne ko, za ku ga ranar 'yan zage-zage. Igiyar nan da kuka warwara da kanku kuna maiya kuka warware igiyar nan, na rantse da Allah sai kun ja ta. Sai kun ja ta. La famille, ko share. Tunda abun na fahimce su na abun nasu akwai renin wayo. Yanzu wanga zahin da ake yi, wanga zahin da ake yi yanzu wanga lokacin zahi ma yana iya kashe mutum.
Zahi ma yana iya kashe mutum. Amma tsaba kun rena mana wayo, babu wanda ya ɗauka ya yi magana kan 'yan kaso. Kowa ya tashi magana kan 'yan teran shi ne yake magana. A turo firaminista, minista mai daraja kamar Minista Ali Muhammad Lamine Zeine, ku hito kuna ɓata mutane suna gaban shi, kuna cin zarafin mutane, kuna magana, babu wanda ya yi magana wanda ya ce a diba problem in matasa ce wagga, ba ku yi ta ba. Ba ku yi ta ba, kun wake da a buɗe boda, ba a buɗe boda, a bar ta liƙe. Tunda abin naku renin wayo ne, harka ai harka yan tere ta, yan teren ku ne kawai kuke dibawa. Tsaba kun rena mana wayo. To na rantse da Allah, in kunne ya ji, jiki ya tsira, igiyar nan da kuka warwara sai kun sha ta. La famille kuma su share, in dai ka san da aikin safara ne kai, to ka shirya ma.
Dan Allah ai magana ɗan kaso, ku yi hankuri. Ku yi hankuri, dan Allah ku gaya musu matsalar ɗan kaso, dan Allah ku yi hankuri. Ku gaya musu matsalar ɗan kaso, dan Allah. Ku yi magana ɗan kaso. Ok, ba matsala.
Wanga abu da ka yi, Sha'aibu, sai dai mu ma fatan alkhairi. Sha'aibu, ko ba komi kai ka tai ne ka kai korafin matasa, kai ka tai ne da ciwon matasa. Yanzu ba dan da kace a yi magana 'yan kasan nan ba, kamudin su mun saurare shi, kowa 'yan tseren shi ne yake karewa. To Sha'aibu, Allah ya ma rayuwarka albarka, kuma Allah ya ƙara ma ƙaunar matasa a cikin zuciyarka. Yanzu ka diba, ana ƙoƙarin a wace ne wa. Mutum huɗu ya yi magana, babu wanda ya yi magana kan problem ɗin matasa. Amma ya Sha'aibu yana daga nesa yake cewa a yi magana don matsalar matasa, a yi magana 'yan kaso, a yi magana 'yan kaso, a yi magana 'yan kaso. Da aka sa Lamine Zeine in sai ya ji shi, ya ce za a dibawa ta wannan ɓangaren. To Sha'aibu, muna ma kyakkyawan fata alkhairi, Allah ya kare ka, kuma mu muna da yaƙini cewa baka yi tahiyar banza ba daga wata jiha zuwa wata jiha. Wallahi Allah, Sha'aibu, Allah ya kare. Wallahi ka yi tunani mai kyawu, Sha'aibu. To wanga kana daga nesa ne, inda an baka dama ka yi magana, da ka ga matsatsalin da suke faruwa, ko muna da yaƙini baban yara zai ɗauki mataki. Zai ɗauki mataki, amma ba a baku dama kuka yi magana ba, amma duk da haka dai magana gara ka yi, masha Allah, muna tare da kai, wallahu.
Gani ana so a sa matasa bisa ke ga wata hanya wadda yau ko bai kai sai an hito an gaya muku ba da cewa Ladidi farfaganda ne take Mira ko kuma ita ke Mira talla. Abubuwan da ake yi, an yi amfani da kama Bube da aka yi na a nuna ma 'yan Nijar ta ga masoyiya ku. Yau matasan Nijar, ni ina tausaya matasan Nijar, kuma matasan Nijar wallahi suna bani tausayi. Inda nake tausaya matasan Nijar, matasan Nijar ba su san waye macucinsu ba, waye masoyinsu, waye zai riƙe su zuciya guda, kuma waye zai kula da su. Yanzu yau hitowa wannan Mira da suka hito wannan ƙungiya ta ADS, yanzu ka je ku gani farfagandar da aka yi mata, da aka yi amfani da kamun Bube da aka yi aka tallata ta da sauransu. Yanzu ku je ku shiga kwantin ku gani yadda matasan Nijar ke biyar ta, suke kallon bidiyo kanta, suke nuna kamar suna goyon bayan ta, kuma ba san da wannan abin cutar da kansu ne suke yi ba. Kamar kuna ɗaukar yuƙa ne kuna soka ma kanku. Makiyinka in ya fito ya ce bai son ka, ya kai sai ka bi shi ka nuna mai soyayya. To wannan mutanen yanzu misali su sun haɗa kai da Turawa ne. Kowa ya ga abin da ya faru a ƙasar Iran. 'Yan Iran waɗanda a cikin Turai da suka haɗa kai da Turawa, suka ce suna son Turawan a je a ɓata musu inci a ƙasar Iran. Ya aka yi, mi aka mai da Iran kwanan nan? Wani yaƙi aka gani? Ai kuna gani gaban idon ku yaƙin da yake faruwa a Iran ya faru. Kuma su waye sila wannan yaƙin? Irin waɗanga su Miran masu ƙungiyar ADS su suka haɗa wannan yaƙin na Iran. Kun ga zanga-zangan da 'yan Iran sun kai, waɗanda a ƙasar Faransa, waɗanda a ƙasar Almanya, waɗanda a Ingila, waɗanda a Amerika. Kun gani zanga-zanga da suka sun ce suna goyon bayan Amerika ta je ta kai hari a ƙasar Iran. Kuma an je an kai harin ko ba je an kai ba? To su waɗannan ƙungiyar da suka hiddo ta ADS ta suka yi suna yaƙi da sojawan AES gaba ɗaya. Ba su ce suna yaƙi da Tani ba, ba su ce suna yaƙi da Ibrahim Traore, ba su ce suna yaƙi da Assimi Goïta ba. Ta suka yi suna yaƙi da sojawan Nijar. Akwai bidiyon su, in ƙarya ne ku je ku bincika, akwai bidiyon suka kai wannan magana. To wanda ya ce yau yana yaƙi da sojawan ƙasar ka, tsakani da Allah, a naka tunani shi waye? Ɗan ta'adda ne. Duk wanda ya ce yau yana yaƙi da sojawanka, bai son sojawanka, wallahi ɗan ta'adda ne. Ɗan ta'adda kawai ne zai cewa bai son mai kaki saboda a bar shi ya sheƙe ayashi ya ci gaba da yin abin da ya ga dama. Kenan bai kai mu sai an gaya muku ba, mu matasan Nijar, wallahi ni na tausaya matasan Nijar. Shirin da kuka ga na yi, lafiya lau nake. Ina nan da kallon hankalin matasan Nijar kin ne mu gani wai miye miye suka sa gaba, su sun san eske sun san hanyar da za su bi mai kyau, ko kuma sun san hanyar da za su bi.
'Yan Nijar matasa, ku yi ganganci dan Allah, ku yadda da waɗanga ƙungiyar ta ADS dan Allah su ɗauki mulkin Nijar ku gani. Wallahi sai kun gane shayi ruwa ne. Mu ba mu ba ku shawarar cewa ku ƙi su ko ku so su. Wallahi in kuna so ma ku so su ɗauki mulkin Nijar. Ba ganin kuke yi yanzu ne masoyan Nijar ba, ƙungiyar ta ADS za su kawo muku demokarasi ko? To ku yi addu'ar da za su zo su ɗauki mulkin Nijar. Wallahi duk wani arziki da kun ka sani mai muhimmanci a Nijar, duk wani arziki da kun ka sani na ƙasa, da kai arzikin ma ko na sama ne, wallahi ya hita hannun ku 'yan Nijar. Yau bature ne sai zai baka, zai fi na son ƙungiyar ka ka ci mulki a Nijar, kai dibin wai ƴan ƙasar ka ne zai yi ma aiki, in ba da matasan mu da yawa ba su aiki da hankalin su ba. Mun gode, muna ganin abubuwan da matasa kuke yi saman réseaux sociaux. In mai kyau ne kun sani, in ba mai kyau bane shi ma kun sani. Yawancin ku duka Libya suke. Kun ga yadda ai suka aka mai da Libyar, dalilin dawa, dalilin da ƴan ƙasar Libyan da suka haɗa kai da Turawa. Ai kun yi kowa sanin yaƙin Libya ya faru, bai kai sai an baku wannan tarihin ba. Na gode, insha Allah ƴan uwa, ina muku fata alkhairi, Allah ya sa mu dace kawai.
Wai muna godiya gara insha Allah. Mai zamani ka ƙara lafarin nan.
Yanzu ka je ku gani farfagandar da aka yi mata, da aka yi amfani da kamun bube da aka yi aka tallata ta da sauransu. Yanzu ku je ku shiga kwantin ku gani yadda matasan Nijar ke biyar ta, suke kallon bidiyon ta, suke nuna kamar suna goyon bayan ta, kuma ba san da wannan abin cutar da kansu ne suke yi ba. Kamar kuna ɗaukar yuƙa ne kuna soka ma kanku. Makiyinka in ya fito ya ce bai son ka, ya kai sai ka bi shi ka nuna mai soyayya. To wannan mutanen yanzu misali su sun haɗa kai da Turawa ne. Kowa ya ga abin da ya faru a ƙasar Iran. 'Yan Iran waɗanda a cikin Turai da suka haɗa kai da Turawa, suka ce suna son Turawan a je a kwatan musu inci a ƙasar Iran. Ya aka yi mi aka mai da Iran kwanan nan? Wani yaƙi abba ku gani? Ai kuna gani gaban idon ku yaƙin da yake faruwa a Iran ya faru. Kuma su waye sula wannan yaƙin? Irin waɗanga su miran masu ƙungiyar ADS su suka haɗa wannan yaƙin na Iran. Kun ga zanga-zangan da 'yan Iran sun kai, waɗanda a ƙasar Faransa, waɗanda a ƙasar Alman, waɗanda a Ingila, waɗanda a Amerika. Kun gani zanga-zanga da suka sun ce suna goyon bayan Amerika ta je ta kai hari a ƙasar Iran. Kuma an je an kai harin ko ba je an kai ba? To su waɗannan ƙungiyar da suka hiddo ta ADS ta suka yi suna yaƙi da sojawan AES gaba ɗai. Ba ce suna yaƙi da Tani ba, ba ce suna yaƙi da Ibrahim Traore, ba ce suna yaƙi da Assimi Goïta ba. Ta suka yi suna yaƙi da sojawan Niger. Akwai bidiyon su, in ƙarya ne ku je ku bincika, akwai bidiyon suka kai wannan magana. To wanda ya ce yau yana yaƙi da sojawan ƙasar ka, tsakani da Allah a naka tunani shi waye? Ɗan ta'adda ne. Duk wanda ya ce yau yana yaƙi da sojawan ka, bai son sojawan ka, wallahi ɗan ta'adda ne. Ɗan ta'adda kawai ne zai cewa bai son mai kaki saboda a bar shi ya sheƙe ayashi ya ci gaba da yin abin da ya ga dama. Kenan bai kai mu sai an gaya muku ba. Mu matasan Nijar, wallahi ni na tausaya matasan Nijar. Sun da kuka ga nayi lafiya lau nake. Ina nan da kallon hankalin matasan Nijar kin ne mu gani wai miye miye suka sa gaba. Su sun san eske sun san hanyar da za su bi mai kyau, ko kuma sun san hanyar da za su bi wadda ba ta da kyau. Yau yaushe ne wace ce Dr. Mira, wace ce ita da za ta hito wai har 'yan Nijar wai ku dibin cewa dan wata ta hito tana mata talla, kuma wai kun haɗa kai da ita wadda ke mata tallar, shikenan ku ganin ku su ne masu son ƙasa, wadda Turawa za su ɗauki nauyin su hiddo ƙungiya. Yanzu yau wanda Bature ya ɗauki nauyin shi, ya ba shi gida, ya ba shi mota, ya ba shi.